A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo na, barkanku da wannan lokacin. A yau zan ba ku ɗan takaitaccen tarihin Sayyida Sukaina bintul Husain alaihi salatu wassalam. Ita ce Sakina 'yar Imam Hussein bin Ali alaihi salam, jikar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. An haifi Sayyida Sukaina 21 ga watan Rajab shekara ta 48 bayan hijira. Mahaifiyarta ita ce Arbaba binti Ibn al-Qais bin Addi al-Kalbi. An rawaito asalin sunan Sayyida Sukaina wanda Imam Hussein alaihi salam ya sa mata shine Aminatu. Wato sunan kakarta Sayyida Amina, mahaifiyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sai mahaifiyarta ta yi mata laƙabi da Sakina saboda iyalan gidan da ita mahaifiyar suna samun sakana natsuwa da ita. Don haka asalin sunanta shine Amina. Sayyida Sukaina ta kasance shugabar matan lokacinta kuma aƙilar Qurayshawa, ma'abuciyar bayani da fasaha da ƙwazo. Tana kuma da tarihi mai kyau da al'ummarta. Ma'abuciyar ibada ce da zuhudu. An ruwaito cewa mace ce wadda lokacin girmanta yana kusanto ta, amma tana ƙara kusantar Allah Subhanahu wa ta'ala da kyautata alaƙarta da mutane. Kasantuwar Sayyida Sukaina ta taso gidan tarbiyya, gidan annabta, gidan wahayi, ta ƙwanƙwashi dukkan tarbiyya daga mahaifi da uwa. Ta ta zamanto abin koyi kamar kakarta Sayyida Zahra da gwaggwanta Sayyida Zainab Aqila alaihi salam. Daga cikin falalarta da mahaifiyarta, an ce Imam Hussein alaihi salam yana cewa, ina rantsuwa da rayuwarki, lalle ni ba ni son gidan da babu Sakina da mamarta Arubaba. Ina son su kuma ina ba da maɗaukakiyar dukiya domin su. Kuma mahaifiyata alaihi salam ba ta da damuwa saboda ta san inda ɗanta yake, ya samu mai kula da shi. Kuma ba su da kaico da biyayya gare ni a rayuwata ko bayan ƙasa ta turbuɗe ni. Kinaya ga wafati ko shahada. Ita ce wannan ƙasida ana jingina ta ga Imam Hussein alaihi salam. Haka nan an ruwaito cewa Yazid Mal'uni ya tuna ma Sayyida Sakina wannan waƙar lokacin da aka shigo da su fadarsa. Ya kalle ta ya ce, yake ce mata, ke ce wacce Imam Hussein yake faɗi akan ki da mahaifiyarki Arubaba? Sai yayi waƙar ta sai ta ce ni ce. Malamin tarihin nan Ibn Dawlin yana cewa ta zo Damashƙin tare da ahalinta, sannan ta fita zuwa Madina. Ta kuma kasance daga shugabannin mata kuma ma'abociyar baiwa da falala. An ruwaito cewa Sayyida Sukaina ta auri Sayyid Abdullahi Al-Akbar, ɗan Imam Hassan Al-Mujtaba alaihi salam. Bayan shi kuma bata ƙara auren kowa ba. Mahaifiyar shi ita ce Ramla, wato mahaifiyarsa ɗaya da Alƙasim. Sayyida Sukaina ta kasance a filin Karbala da babanta da sauran ahalin gidansu. Duk abin da ya wakana ya wakana ne a idonta, da ita aka janyo kamammu zuwa Kufa zuwa Damashq. Sayyida Sukaina ta yi zamani da imaman Ahlul Baita guda biyar: Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, Imam Husaini, Imam Ali Zainal Abidin, Imam Muhammad Baqir, Imam Jafar as-Sadiq. Daga cikin abubuwan da aka ruwaito a wajenta, Allama Majlisi ya ruwaito a Biharul Anwar. Hakanan ya zo a cikin Amali na Shak As-Sadiq yana cewa, tana cewa, lokacin da aka kashe Imam Hussein alaihi salam, na matsa kusa da shi bayan ƙarfinsa ya ƙare. Ya yi magana yadda zan ji cikin tsananin yaƙi, sai na ji shi yana cewa, ‘'yan shi'a na, ba za ku sha ruwan sanyi ba face kun tuna ni. Ku ji labarin wani wanda ba a tausaya mishi ba. Mutane sun cutar da shi iya cutuwa, to ku tuna ni. Ko wani shahidi da kuka tuna, to ni ma ku tuna ni. Ku duba ko da yaushe ku rinƙa kwatanta abin da ya same ni. Sai Sayyida Sakina ta tashi tana marin fuskarta mai tsarki. Ta rasu a ranar 5 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 117 bayan hijira. An kuma rufe ta a Madina Al-Munawwara. Mai son ƙarin haske ya duba Ayinu Shi'a da littafin Aƙidar Quraysh Amina bintul Husain alaihi salam. Faɗakarwa. Wannan shakhsiya ɗin tana daga waɗanda tarihi ko malaman tarihi musamman na sunna ba su yi mata adalci ba, inda suka biye wa siyasoshin Bani Zubair da Bani Abbas wurin sa da sisarsa a tarihinta, musamman jingina mata auren waɗansu mataye da hankali da tarihi ba zai yarda ta aure su ba. Allah ya saka mata da wannan zalunci da suka yi mata. To jama'a, nan zan tsaya a cikin wannan tarihi na Sayyida Sukaina diyar Imam Hussein alaihi salam. To jama'a, nan zan tsaya. Ku ci gaba da bibiyar tashar UG Channel TV domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a koda yaushe.